Kowane fage sun kwanta a ciki. Waɗanda suka sha gabanka a komai, idan kuɗi ne sun sha gabanka, yanzu suna ciki, a kan ƙasan kake takawa, su kuma suna kwance a cikinta. Kai ma za ka zo ka kwanta a taka. Kai ma za ka zo kwanta a taka. Shi yasa wanda ya fahimci addini, duniya bata taɓa daga mishi hankali ba. Duk wanda ya fahimci addini, wallahi duniya bata taɓa daga mishi hankali ba. Bata taɓa daga mishi hankali. Allah ya ce za a miƙe ta. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Allah ya ce za ta fitar da duk abin da ke cikinta, ta zubar da shi a bayanta. Wa takhallat, ta zama empty. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Allah ya ce ita ma za ta saurari izini ne daga ubangijinta, wadda an wajabtar mata da wannan sauraro da kuma aiki da wannan izinin. Allah ya ce to ita ma idan aka bata izini sai ta fara amayar da abin da ke cikinta, shi kenan kuma sai ta bada labari akan kowa. Yau ma idan tuhaddisu akbara, ita ma za ta yi bayani. To Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce,
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Allahu akbar.
إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور.
Allahu akbar.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai dan adam, innaka kadihun, ai innaka amilun kasibun. Allah ya ce kana ta buga jiki, ka kamo wannan ka sake wannan, ka jawo wannan ka sake wannan, ka tafi da safe shago, ka tafi ofis da safe. Innaka kadihun, Allah ya ce kana ta ƙoƙari, kana ta kai kawo na buga-buga a rayuwar duniya, ila rabbika. Allah ya ce kuma lokacin da kake buga-bugan ayyukan da kake yi, Allah ya ce na haɗe da tafiya da kake zuwa ga Ubangijinka. Duk wannan zuwa shago da kake ka dawo, zuwa ofis da kake ka dawo, aikin alkhairi ko sharri kake, lokacin da kake wannan aikin to tare kuma da fa kana daɗa matsawa zuwa ga Allah ne. Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadahan. Alkadahu huwal amalu huwal kasbu. Allah ya ce ya kai ɗan adam, innaka kadihun mujahidun, kana ta ƙoƙari, kana ta faɗi tashi a rayuwar duniya wajen aikin alkhairi, kana ta faɗi tashi a rayuwar duniya wajen aikata aikin sharri, ila rabbika. Allah ce kar ka manta kana fa tafiya ne zuwa ga Allah. Ba fa a tsaye kake a buɗe ba, tafiya fa kake. Kar ka ɗauka wai kana tsaye ne a buɗe. Allah ce fa kana tafiya ne, kana tafiya ne, kana tafiya ne. Ya ayyuhal insanu, Allah ya ce ya kai dan adam, innaka kadihun ila rabbika kadhan, kana ƙoƙari, kana kai kawo, kana buga-buga na tara ayyukan sharri a kanka. Allah ya ce fa ka sani kana tafiya ne zuwa ga Ubangijinka, famulaqihi, za fa ka je ka gamu da Allah wata rana kwatsam sai ka ga mahaliccinka. Abdullahi dan Abbas ya ce innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, za ka gamu da ayyukan da kake aikata wannan a duniya. Kaga dai duka abu ɗaya ne. In ka gamu da Allah, ai ka gamu da aikinka. Duran da ka gamu da aikinka, ai ka gamu da Allah. Allah ce fito abin da kake yin nan lokacin da kake aikata aikin, Allah ya ce fa tare a daidai lokacin kuma kana tafiya ne zuwa ga Allah. Kana tafiya ne zuwa ga Allah. Ka san dai yau tun da ka kai shekara 40, 45, ka doyi shekara 50, ai lahira ko baka san ta inda take ba, ai ka san ka kusa isa.
Ko da kafa ake zuwa lahira, wadda ya shekara 40 ya kusa zuwa. Ko da kafa za a tafi, wallahi ka kusa isa. Ko shekaru ake kirgawa a mutu, wadda ya